Gobe kenan Asabar, wadda ta daidai da 9 ga watan Zulhijja. Yana daga cikin ainihin wato sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama azumtar 9 ga watan Zulhijja. Ita ce ranar da ake kira rana Arafa. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisai sun zo sahihai a cikin Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i, waɗanda ke kwaɗaitarwa dangane da azumin Arafa da alkawarin cewa yana kankare zunubi na shekara guda ko kuma makamancin haka. To sai dai wani abin mamaki shine ita wannan Arafa ta bana, kamar yadda ta taɓa faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba a baya, ta yi daidai da ranar Asabar. Ita kuma ranar Asabar rana ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya haramtar da yin azumi a cikinta in ba azumin farilla ba, wato in ba azumin Ramadan ba, idan ba azumi na kafara ba wanda yake na farilla, idan ba azumi na nazar ba, da duk wani azumi wanda zai zama na farilla ne kamar ramuwar azumin Ramadan. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin azumin nafila ko mustahabbi a ranar Asabar. Hadisi ne sahihi, wanda wannan hadisi al'imamu Abu Dawuda da Ahmad da al'imamu al-Baihaqi sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Ranar Asabar kar ku yi azumi sai azumin da aka farlanta muku. To wannan hadisi lafazin shi ƙarara ne, ba shi da wata ƙura a kai, hani ne kai tsaye. Ya ce ranar Asabar kar ku yi azumi sai wanda aka farlanta muku. To duk wani azumi matuƙar ba farilla ba ne, to haramun ne yin wannan azumi a ranar Asabar ɗin, da dalilin cewa la tasumu, kar ku azumta, kada ku yi. Annabi ya hana, ya yi tsawa, sai ya kaidi da cewa illa fi mafturida alaikum, sai dai azumin da aka farlanta muku. Don haka 'yan uwa musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki cewa ike: wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi wa Annabi ta'a za ku shiryu. Wa ma alar rasuli illa balagul mubin. Amma in kun ƙi ji, sai Allah ya ce ba matsala, ba abin da yake akan manzo ɗan aike sai isar da saƙo. Isar da saƙo mabayyaniya shine ya bayyana, ya fito da abin ƙarara, an fahimta e, an fahimta e. To in an bi shi kenan an zauna lafiya. Idan an ƙi bi kuma, to wannan kuma babu ruwan shi ɗan aike, babu ruwan ɗan saƙo. Saboda haka yin azumi ranar Asabar a gobe, kasantuwar ya yi daidai da Arafa, to ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, bid'a ce wadda take muharrama. Sai mutane sai su kiyaye wannan. Dalili shine ga hadisi nan ya inganta. Dukkanin wata ƙura da za ka ce akan hadisin, baka san ilimin hadisi ba ne. Hadisi ne wanda yake yana da isnadodi nashi na kanshi sahihai, yana da isnadodi nashi na kanshi hasanai, yana da isnadoji nashi na kanshi da'ifai. To abin da ya faru, qusurul ba'a da adamu alatil bahath fi man madha min ulama'ina almutaqaddimin wa ba'd almutaakhirin, fasaru yataraddaduna fi tashih alhadith. Wato wannan hadisin yayi kama da hadisin sallama ɗaya a sallah. Hadisin sallama ɗaya a sallah yana da hanyoyi waɗanda suke sahihai, yana da hanyoyi waɗanda suke hasanai, yana kuma da hanyoyi masu yawa waɗanda suke munkarai ne, da'ifai, muttaribai. Kamar yadda wannan ya sake yin kama da hadisin salatu tasbihi. Hadisin salatu tasbihi akwai hanyoyi ingantattu sahihai, akwai hanyoyi hasanai, akwai kuma hanyoyi da'ifai har da maudu'ai munkarai. Ƙarancin kayan aiki da ƙarancin ƙwarewa ta wasu waɗanda suka gabata sai ta sa sai suke cewa sallar tasbihi hadisanta ba su inganta ba.
Yin sallama ɗaya hadisanta ba su inganta ba. Hani game da azumi ranar Asabar na nafila, hadisan ba su inganta ba. Amma kuskure ne. Hadisi ne ɗaya ko kuma doka ce ɗaya, amma ta zo da hanyoyi da yawa. Wasu hanyoyin sun inganta, wasu ba su inganta ba. Rashin ingancin waɗancan hanyoyi ba dalili ne ba akan cewa kuma ba za a ɗauki hanyoyin da suke ingantattu a yi aiki da su ba.